To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, a sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, kamar kullum wanda na saba jaragama shirin. To a yau ranar 1 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024, wanda kuma muke amfani da ita wannan dama don mu taya al'ummar Najeriya baki ɗaya wanda suke cikin ƙasa da ma wanda suke wajen ƙasa murnar zagayowar ranar 'yancin kai na Najeriya ɗin a shekaru 64. Kuma wannan ita ce maudu'inmu ta yau, wanda za mu yi duba a kan wannan balaguro da Najeriya ta fara amsa wato suna a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci daga 1960 zuwa yau, wato 2024. To za mu yi duba mu ga shin yaya tarihin Najeriya yake, yaya 'yancin da yanayin gwamnatoci suke tafiya da tsare-tsare daban-daban. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci matasa kuma 'yan gwagwarmaya, amma a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin baƙin namu biyu wanda za mu tattauna da su a cikin wannan shiri, wato ɗan gwagwarmaya ne, matashi ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Afan Buba Abuya, wanda wasu kan ce comrade, amma dai a ban gashi yana rubuta comrade ɗin ba, sai dai in ce wato ɗan gwagwarmaya Afan Buba Abuya, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To a Aji Afan, barka da shigowa cikin shirin. To barka dai, yaya hutun?
To alhamdulillah.
Barkanmu da 'yancin.
Ya barkanmu gaba ɗaya, muna ma wa juna barka da cikan ƙasarmu Najeriya shekara 64 da samun 'yanci.
Na'am, masha Allah. To kafin isowar ɗaya daga cikin baƙin namu, bari mu tafi kai tsaye cikin maudu'in farko. Me za ka ce game da wannan rana, duk da dai akwai maganganu masu daɗi da marasa daɗi akan Najeriya da kullum irin wannan rana ta maimaitu, to ana samun cece kuce akan Najeriya ma ta samu 'yanci ko bata samu ba? Me yake fara zuwa ma a ranka idan aka ce yau ranar 'yancin Najeriya ne?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, maganganu suna fitowa, wasu suna cewa an samu 'yanci na ci gaba, wasu kuma suna ganin koma baya ma aka samu. To alal haƙiƙa kowa yana da nashi dalilai, kuma kowa yana da abun da ya dogara da shi. Kamar in ka dogara ga wa'inda, bari in fara ga wanda suke cewa misali an samu ci gaba. Alal haƙiƙa akwai ɓangarorin da zaka kira ƙasa a matsayin ƙasar da ta samu 'yanci, wanda da tana ƙarƙashin mulkin Turawa, wanda da baka da 'yancin yin magana, baka da 'yancin da zaka zaɓi shugabanka, baka da 'yancin da zaka iya sai abin da suka ga dama za su yi da kai.
sai abin da suka
Hatta duk abin da zai shiga ya fita a ƙasar ka, su ne masu deciding. So amma yanzu aka samu 'yanci, masu jagorantar mu nan 'yan ƙasan mu ne, mu ne 'yan ƙasan muke zaɓo su, kuma wayanda suke maganganu a ƙasan nan 'yan ƙasan ne. Kowa ya samu 'yanci, zai iya fitowa social media ko kuma ya fito kafan yada labarai kamar irin wannan, ya yi magana, ya ba da sharhi akan abun da yake gani. To alal hakika wannan a zamanance za mu iya cewa ci gaba ne. Kuma akwai wasu abubuwa wanda za a kira su ci gaban ƙasa wanda za ka duba, kamar mu'amala na ayyuka wanda ake na yau da kullum. Misali a ce ƙasa ta samu tsayuwa da kanta, wanda za 'yan ƙasar ko wani ƙasa suka je a ƙasar waje za su yi alfahari da ƙasar su tafi wannan ƙasar da suka je.
To amma watakila a Afirka kawai za a iya samu.
Akwai, duk zan zo wannan wurin. Misali kama a Afirka akwai ƙasashen da aka ba mu 'yancin kai kusan tare da su. So alal haƙiƙa irin wayannan wasu daga cikin ƙasashen za ka iya cewa Najeriya sun fi su.
Wasu sun ma riga mu samun
Wasu ma sun riga mu samun 'yanci. Za ka iya cewa Najeriya, idan ka je irin wayannan ƙasashen ka ga yadda suke rayuwa, za ka iya cewa duk da halin da muke ciki.
An dai samu
An dai samu ci gaba in dai kaga halin da suke ciki. Amma kuma akwai ƙasashen da idan ka je kamar yanzu a Europe ko a Asia, tare su ma aka ba mu 'yanci da su ko kuma masu mun riga su. Amma idan yanzu kamar ka je South Korea ko ka je Dubai, duk idan ka je ka ga irin yadda ake abubuwa a wayannan ƙasashen, za ka tabbatar Najeriya ba samu ci gaba ba. Najeriya kuma baya ko ba wani maganan ma na ci gaba. Ana dai ƙoƙari amma ba a samu ci gaba ba in kai comparing da wayannan ƙasashe da wanda muke ganin a matsayin wanda suka ci gaba.
Ƙasashe.
So alal hakika akwai dogon tafiya kafin a iso wannan wurin da muke tunani kamar ƙasashe irin su Dubai, su Korea, su ga sunan dai da dama wanda suka samu wayannan ci gaba na yau da kullum, harkoki na transport, harkoki na tattalin arziki, harkoki na mu'amalan 'yan ƙasa, harkoki na tsayuwar ƙasa wajen tafiyar da adalci babu bambanci, harkoki na gudanar da mulki, harkoki na technology na zamani, harkoki ga sunan dai da dama wayanda za ka iya kiransu a matsayin su ne suke nuna ci gaban ƙasa. To alal haƙiƙa idan ka kalli ƙasarmu, za ka dawo ɓangaren wanda suke cewa ba ci gaba ba. Saboda in ka kalli ƙasarmu a yanzu, wayannan harkoki yanzu misali kamar nan shine ita ce headquarter Najeriya, Abuja.
Haka ne.
Yanzu idan ka je ƙasa ko ibin Saudi Arabia, za ka ga akwai train station. Za ka ga in ka je su Dubai, za ka ga akwai train station wanda suke tasowa daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Amma yanzu mu nan kwanan nan ne aka ce an kaddamar da train station da yake shigowa cikin gari daga airport, wanda ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce a matsayin ƙasar mu wanda muke da arziki, muke da population na jama'a, ya kamata a ce muke da land, ya kamata a ce a samar da wannan train station din kamar kowane layi ne ko kowane anguwa, yadda duk inda mutum ya hau zai kai shi har daidai santan inda zai shiga gidansa, zai shiga anguwa.
Ba Ma tsakanin gari da gari kake magana.
Ba tsakanin gari, inda suka ci gaba duk sun wuce wannan. Yanzu akwai time da na je Switzerland, su free train station and buses za ka gani.
Ba a biya kenan kamar ya?
Su yanda suke yi, haraji ne na ɗan ƙasa. Duk shekara ko watanni idan ka je ka biya, za a za a cire maka.
To duk inda za ka je kawai
So amma akwai wanda su ba hakan suke ba, akwai wanda kuma suke subscribing duk lokacin da suke so. So kamar kai bako idan ka je, automatically idan ka kama hotel, yanda za ka biya kuɗin hotel ɗin nan, akwai kuɗin train station da su bus a ciki.
Duk an caje ka a ciki.
Ya duk an caje ka kawai daga ka shiga. In ma har ma za hukuma za su nemi ka nuna shaidan ka hotel, shaidan hotel za ka nuna. Hotel already ta yi settling.
Ba tikiti na jirgin ba.
Ba titi ba, kati na jirgi ba.
To wannan shine abin da Bahaushe kan ce wai garin daɗi na nesa. Kafin mu kutsa cikin waɗannan misalai na ƙasashe inda aka ci gaba da inda Najeriya tafi kamar yadda kake buga mana misali, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, mu shigo da bakonmu na biyu don mu ƙara nausawa cikin maudu'in da muke tattaunawa a yau na wato 'yancin kan Najeriya na shekaru 20 da wato 64, kamar yadda kuma gwamnatin tarayya ta ba da hutu a yau, kuma shugaban ƙasa ya yi jawabi.
Yana nisa.
Wataƙila za mu kalli wasu daga cikin jawaban nasa, amma kafin haka a ɗan dakace mu. To haka yake, masu kallonmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ba da haƙuri ga ku masu kallon mu bisa wannan jinkiri da aka samu. Kamar yadda Bahaushe kan ce, ƙarfen nasara ba shi da tabbas. To amma kafin haka dai yanzu mun shawo kan matsala. Kamar yadda na ambata, bari in gabatar muku da bakonmu na biyu, wato Ambasada Awal Gombe, wanda shine bakon da wato yake tafe kamar a lokacin da na gabatar da shirin, kuma yanzu ya shigo yana tare da mu a ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu. Ambasada Awal Gombe, barka da shigowa.
Masha Allah, na godiya.
To madalla. To ko da shike kafin isowarka Afan ya yi shimfiɗa akan abin da ya fahimta game da 'yancin Najeriya, musamman a wannan balaguro na shekaru 64 da ake tunawa a yau. Shin kaga akwai abin da ya kamata a yi murna na wannan 'yanci a matsayin ƙasa?
To, aƙalla za a iya cewa kasan ita democracy kanta, idan ka duba a sassan wasu ƙasashe ɗin, za ka iya cewa akwai natijan da ake samu through democracy din, saboda ana ba wa mutum dama, ko ce ana ba kowa dama domin ya fito ya taka tasa rawar ganin ko kuma wani ci gaba ya kawo zuwa ga ƙasarsa. To idan kai dubi mu a Najeriya, gaskiya to ba za a ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu a harkar democracy ba. Tunda misali an yi abubuwa da yawa, democratic government tana da daɗinta, tana da kuma nata rashin daɗin, tunda su ma sojan ba daɗi ne da su ba.
Rashin Su ɗin ma ba daɗin ne da
Su ma ba daɗi ne da su ba, saboda civilians banda kuka ba abin da za su ringa yi, saboda mulki ne ba za ka kira shi na kama karya ba dai, amma mulki ne kamar na dole.
Decree kawai za a ce an yi ƙuduri yau.
Babu Wani maganar ra'ayi ko kuma ku kawo wani kuduri, ba ku isa ba. Dole abin da aka sa dole ku bi. So gaskiya Najeriya, in ka dubi independence din Najeriya, to ba za mu ce ba a samu ci gaba ba, amma dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba idan muka yi dubi da sauran ƙasashe, yadda muke gani suke tafiyar da harkar shi wato democracy nasu, mutane suna amfana, ana samun ci gaba, amma mu Najeriya gaskiya ba mu yi dace ba.
To bari in koma ga Afan. Ɗazu ka yi shimfiɗa a kan yanayin da Najeriya take ciki, amma a jawabin shugaban ƙasa da ya yi a safiyar yau ga al'ummar Najeriya, wasu suna cewa ya burge su da ya fara da maganar masu zanga-zanga. Ita ce kalmarsa ta farko, cewa don saboda matasa ma ake ƙoƙarin a inganta ƙasar, saboda su ne manyan gobe. Shin kai ya ka kalli irin wannan kalaman? Sun isa su kwantar da hankalin da ake ciki, ko kuwa dai ya yi amfani da kalaman siyasa ne kawai don ya lallashi mutane?
To, alal hakika kamar yadda ka faɗa, shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabai. A cikin jawabansa akwai maganganu da yawa da dama a ciki. Kamar yadda ka faɗa kuma, ya fara da ba da haƙuri da bisa hali da ake ciki.
Eh, ƙwarai kuwa.
To, alal hakika ana cikin wani yanayi, amma haƙurin da aka bayar
zai ɗan iya yayyafa ruwa kaɗan.
To, shi ne tambayan da ya kamata mu mawa kanmu. Kuma steering yana hannun waye ne?
A hannunsa yake.
To, ina tunanin su 'yan Najeriya ko mu 'yan Najeriya, babban abun da muke so mu ji ko mu gani shine kamar yanzu yadda ake cikin tsadar rayuwa.
A gani a ƙasa, kamar yadda kan ce.
A gani A gani a ƙasa.
Gidansu.
Duk wani maganan da zaka gaya wa mutumin da yanzu cin abinci sau uku ya gagare shi, cin abinci sau biyu ya gagare shi, ka zo ka ce yi haƙuri, shi fa ba wannan ba ne damuwarsa.
Ba zai gane ba.
Ba zai gane fa wannan ba fa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Shi a yanzu halin da yake ciki, a gani a ƙasa shine solution. Duk abin da bai gani a ƙasa ba, kowane irin haƙuri zaka bayar, kowane irin misalai zaka bayar na tattalin arziki da shirin da kake yi na gaba, shi fa ba zai ji wannan magana ba, kuma ba zai ɗauka ba, saboda shi ya shiga wani halin da yanzu yana emergency ne, ya shiga emergency talaka a Najeriya. Alhamdulillah, ba
Faka-faka da ake cewa, ko matasa kan ce faka-faka.
Faka-faka. So gaskiyar magana, talaka a Najeriya, inda talakan ne, muna samun kiraye ko yaushe, ana kiran mu a waya, muna zuwa state state ɗinmu, cikin al'ummar mu, a area mu, muna ganin halin da ake ciki, wanda in ka je garinku ba shiri, duk abin da ka je da shi sai ya ƙare, a guje za ka bar garin kai ma, saboda kai ma dole an saka out of pocket.
Kuna ganin halin
So ƙarshen ta sai ka bar garin ba shiri. Saboda kuma bukatu ne na mutane, kuma bukatun nan is genuine.
Dole ka dawo. Na gaske ne, eh.
Ya bukatu ne wanda dukkansu suna da asali, kuma asalin nan kam daga ina ne? Magana ta gaskiya shine, tun ranar da aka ce an cire tallafin man fetur, tun daga wannan ranar ɗan Najeriya talaka ya fara samun kansa a cikin wani yanayi.
To, zan dawo kan maganan man fetur, amma a Awal Gombe, so na yi ka gaya min, na ina so ma farko in fara jin kana daga cikin masu zanga-zanga ɗin nan na 1 ga watan Oktoba na yau da ake yi. In kuma baka cikin wannan zanga-zanga, kamar akan hanyar ka ta zuwa nan, ya ka fahimci yadda zanga-zangar take, musamman dai a nan birnin tarayya Abuja?
To, Malam Umar, tambaya biyu kai. To, zanga-zanga gaskiya muna goyon baya because Babu wata hanya.
Kuna goyon baya ko kana ciki? Zan so da akwai kar ka yi mana wayo. Akwai bambanci da ina goyon baya da kuma ina cikin.
Yanzu ai idan na ce ina ciki, to yanzu ai ba a can nake ba. To amma dai muna goyon baya 100% sannan kuma muna cikin. Muna cikin daga sai kila yanzu da bana nan, kila da ina can misali. Kuma misali in ce dan Najeriya ba wata hanya ɗaya tilo da yake da ita da zai expressing grievances ɗinsa in ba wannan hanyar ba. Ta ina talaka zai isarwa ya bayyana damuwarsa da abin da yake so gwamnati ta canja da wani kudurori da ta ɗauka wanda ya masa tsauri.
bayyana damuwarsa,
To ta ina zai faɗa wa duniya ko ya faɗa wa shugabannin a kawo gyara? Ta ina idan ba ta hanyar protest ɗin nan ba? Shin ina ake ganin shugabannin? Musamman ka ɗau mutumin da yake ƙauye ko yake ward level, ina ne zai isar da wata saƙo da za ta iya zuwa ga shugaban ƙasa ko hatta sanatansa ko ɗan majalisa, kai state house ɗinsa ba, kai wani ciyaman ɗin local government ɗinsa ba zai iya gani ba? Ta ina zai isar? Ta ina zai faɗi ƙorafinsa idan ba ta hanyar protest ɗin nan ba? Malamai sun fito suna ta maganganu akan cewa maganar protest ɗin nan kar a yi. To me suke so a yi? Wani rawa suka taka zuwa yanzu?
A fan ya nuna cewa kamar yadda Bahaushe kan ce ko kare a gani a ƙasa, duk jawabin da za a yi ba za a gane ba. Kai ma ka ɗora akan, amma a dare ɗaya Allah kan yi bature ne, ana ganin kamar a hankali.
Malam Umar, to a dare nawa Tinubu ya cire tallafin mai? A dare ɗaya yana, ko kuma ce a cikin wasu daƙiƙan lokuta kawai ya furta ya cire, mutane suka shiga cikin halin wayo ne Allah har yau.
To me ake so a yi? Sai a ce kawai a dawo?
To me shin ma akan me ake protest din? Ai major shine a dawo da wannan tallafin man fetur din domin talaka ya samu sauƙi.
To yanzu bari in koma yanzu, ɗazu ka fara maganar tallafi. Menene ya kamata a yi akan tallafi ɗin nan? Ko a yau cikin jawabin shugaban ƙasa ya yi bayani dalla-dalla akan cewa sai an yi haƙuri, ko jinya kake sai an maka allura ko an yi, sai ka dai ji ba daɗi kafin wajen shan maganin ma da ɗaci da waye. Me yasa 'yan Najeriya ba za su haƙura a warware wannan matsala tun daga ma abin nan ɗin ɗan matatar Dangote ta fara tace man a cikin gida?
To abin da ya sa ɗan Najeriya nake tunanin yake ganin duk wannan tsari ko kuma duk wannan abubuwa da yake tafiya ba abu ba ne wanda zai kawo masa sauƙi, shine kamar yanzu misali Dangote da ka kawo, tun maganan ƙirƙiran ko kuma ƙaddamar da fara aiki da tace man fetur na Dangote, tun daga nan aka fara samun sa'insa tsakanin hukuma mai kula da wannan harka ta tace mai da kuma kamfanin Dangote da kuma ita kanta NNPCL.
Amma sun fara fahimtar juna yanzu ai.
To tun daga nan talaka ya samu ya fara samun naƙasu a zuciyarsa, saboda yaya za a yi a ce ana kallon abun da ci gaba ne wanda ƙasa nata ya daina yi. Wannan refinery yana daga cikin abun da ya kashe Najeriya. A baya lokacin da shugabanninmu suka yi riƙe ƙasa, wanda a lokacin su aka samu independence, kowa ga irin mata gudunmawa da suka bawa ƙasa wajen haɓaka ƙasar, samar da refineries, a'a, ƙirƙiro masana'antu, motoci, irin motoci wayannan motoci Peugeot suwaye, duk a Najeriya ake assembling, ake yin su. Kamfanoni ga sunan, ka je Kano, ka je Kaduna, ka je duka state state ɗinmu, duka akwai kamfanonin su shinkafa, su auduga. Amma a yanzu duka Sun zama tarihi.
duk sun sun zama tarihi.
So wannan shi yanzu shugaba idan ya zo, in har mutum ne mai son ya kawo ci gaba da ɗago ƙasar yadda take a baya, ai abun da ya kamata number one ya fara shine me aka yi a bayan, me ya sa baya aka ji daɗi. Dala fa a 19 nan da shekara 19 1980, dala ɗaya bata kai naira ɗaya, bai kai naira Naira ta fi dala, yes.
80 something Naira ta fi dala.
Ka gane? So amma me yasa yanzu naira ɗaya take, dala ɗaya take naira 1,100 wajen bakwai? Me yasa? Ka gane? Ya kamata a ce shugabanninmu sai su duba irin wayannan abubuwan, me aka yi a baya.
To Watakila ambassador na da solution akan wannan.
Me yanzu aka rasa?
Ko yanzu matasa da suke daga kwalaye a birnin Abuja da muka gani da Lagos, ko akan hanya ta na ga wannan zanga-zanga ne ba kafin na ƙara so da kyar ma na wuce. Kamar Ana ta cewa a dawo da tallafin, shin dawo da tallafin kuma zai magance matsala? Tunda an ce wasu tsaro ke sace kuɗin.
Malam Umar, wani tambayan da aka ta ban dariya.
To, me abin dariya?
To, da aka cire, wato da aka cire tallafin, an shiga halin wayo ne Allah ko ba shiga ba?
An shiga.
To, da aka dawo da shi ba?
Eh, shine wai in aka dawo da shi
Za a samu sauƙi, Malam Umar. Kamar mutum ne ya karye, to kuma sai a ɗaure kafan. Yanzu idan aka bar kafan a karye, shin zai ci gaba da jin wannan zafi da raɗin ko bare ji ba?
To, ai an ce in aka ci gaba da biyan tallafin, Najeriya fa za ta iya tsayawa cik, watakila ma ko albashi.
To yanzu Malam Umar, yanzu ƙasar na tsaye take ko tafiya take? A tsaye take ƙasar nan cik. Mutane suna kwana ba sa cin abinci, mutane suna kwana da yunwa, suna mutuwa da yunwa. Malam Umar, wani tsayawa fi wannan?
A jawabin da shugaban ƙasa ya yi ɗazu da safe, ya bayyana cewa matasa su sha kuruminsu, domin zai ma kira taro ba kar su ma damu da fitowa kan titi, shi zai kira su taron ƙasa don su zaɓi makomarsu wajen inganta Najeriya. Ka yarda da irin waɗannan?
Wannan yaudara ce kawai. Yau aka saba yin irin wannan?
Yamma ya faɗa ai.
To, yaudara ce. Abu nawa ya faɗa ko bai yi ba? Shin yanzu kana tsammanin har wa'annan tsoffin mutanen, tsoffin kuraye, za su iya ba wa matasa dama su zo shugabanci ƙasar nan? Sai dai in sun mutu.
Nan gaba za su mutu din ai, manyan gobe ai shi ma ya ce manyan gobe, tunda ba mai tabbata.
Manyan gobe.
Wani ya ce bai ga manyan gobe ba har yanzu.
Babu, Malam Umar. So a zahirin gaskiya, wannan tallafin mai din, wanda in zaka duba major na zanga-zanga din shine wannan maganin fuel subsidy din a dawo da shi. Mutane har ma ya fi musu raɗaɗi akan banditry ɗin nan da ake yi. Ai har da 'yan arewa ake zanga-zangan, amma sun fi ɗaga wannan placard ɗin na cewa shugaban ƙasa ya dawo da tallafi akan maganar tsaro. Why? Because shi wannan ya taɓa kowa ne kuma ya taɓa ko'ina. Ba abin da wannan Tsadar rayuwa.
Shi tsadar rayuwa.
Wannan man ina ne bai taɓa ba? Ka gaya min me ba a transporting, me ne ba da harkar sufuri ake yin sa ba? So in lalle in dai ba a dada wannan full subsidy din ba, dan Najeriya ya zai ci gaba da shan wahala, saboda komai is connected to wannan harkar mai din. So dole dole shugaban kasa, mu muna goyon bayan a cigaba da zanga-zanga har ranar da gwamnati za ta amsa kiran 'yan Najeriya, ta yi needful, ta yi abin da ya dace.
Abin da ya kamata. A fan akwai wato hasashe nan gaba da ake yi cewa Najeriya za ta daidaita?
Eh, kafin ansa wannan tambayar naka, ƙarin bayani da zan yi akan maganan da ya ɗauko na matasa. A matsayinmu na mu dukkanmu matasa, ina ga babban matsalar da ake samu a duk wani gwagwarmaya ta matasa shine mu matasan Najeriya, yawanci majoratin mu ba ma son ci gaban kanmu.
Kamar yaya to?
Yawa. Dalili shine idan zaɓe ya zo, su wa'annan da kake maganan cewa tsofi ko dattabai ko kuma wanda suka yi kane-kane akan mulki.
Eh, Awwal ne ya faɗa.
To, mu fa suke nema matasan. Mu muke zama 'yan amsin shatansu.
A yi musu aiki.
Mu muke kare muradunsu. Mu muke zuwa muke protecting interest ɗinsu, abubuwan da suke so. Mu suke haɗa faɗa a tsakaninmu. To yaushe mu matasan Najeriya za mu yi karatun ta nutsu? Yaushe ne mu za mu zauna mu gane cewa mu ne
Mota ake turawa a batta da hayaki,
hayaki ana bale matasan da hayaki. To ya kamata a ce mu matasa dole sai mun fahimci cewa mu cire hasada a tsakaninmu, mu cire kwaɗayi, don kwaɗayi yana daga cikin abun da yake hallaka mu. Babban abun da yake damun matasa shine yanzu ko tafiya ka ɗauko, zaka ji an ce ma me za a samu. Ba damuwarsu ba ce a sadaukar da kai.
Yadda za a gina ƙasa,
Yana daga cikin maganan zanga-zangar nan. Ni har yanzu ni ina goyon bayan zanga-zanga, saboda na san zanga-zanga doka ce ta demokradiyya ta ba da dama, yanci ce wanda duk wani ɗan Najeriya yake da shi, zai iya fitowa ya isar da saƙonsa. But amma ba ma yi, ba mu ɗauko hanyar da za mu yi zanga-zangan yadda ya dace ba. Kamar yadda aka yi a baya, kamar yadda aka yi a baya, an kira a yi zanga-zanga, malamai sun yi ca suka ce zanga-zanga, su dai sun ce zanga-zanga ba kyau, wanda su mu muna ganin su sun da abun fatawa ta addini, wanda kuma ƙasar tana tafiya ne akan tsari na demokradiyya, wanda tsari na demokradiyyar nan ya ba da dama a fito a yi wannan zanga-zanga din.
Kan dimokuraɗiyya.
So ba za ka iya hana ɗan ƙasa ya fito ya yi zanga-zanga ba.
But amma in za a yi zanga-zangar nan, ya kamata a yi shi bisa tsari. Ba a yi zanga-zanga ba ne a baya? An yi lokacin tsohon shugaba Jonathan Ebele. An yi zanga-zanga, kuma zanga-zangan da ta tasiri a lokacin shi ma maganan cire subsidy, Occupying Nigeria. Haka aka yi na zanga-zangan nan dukkan Najeriya. A lokacin sanda ta sa wannan zanga-zangan ya sa shi shugaban kasa ya tsayar da abun da ya niyan yi. To yanzu haka muke? Yanzu fa in za a yi zanga-zanga, wannan matashin za a nemo shi a ce kai kai attacking din masu fitowa zanga-zanga, kuma shi zai fito da makami ya attacking din matasa yan uwansa, kuma shi ma iyayensa da shi kansa suna cikin wannan hali da ake ciki na wahalan da ƙasa take ciki. To alal haƙiƙa in za a yi zanga-zanga, dole sai an yi tsari, sai an samu shugabanni. Ta inda nake ganin Najeriya, tunda yanzu tsari na demokuraɗiyya muke, ta inda nake ganin Najeriya, inda ba mu matasa ba ne za mu yi karatun ta nutsu, mu dawo mu haɗa kanmu.
To kullum rawan 'yan mata za a yi a je gaba a dawo.
mu nufi mu nufi shugabannin nan da suke mana mulki, wanda suke kai ko wanda suke opposition, mu san yadda za mu yi mu canja su. Mu matasa mu zo mu san yadda za mu yi mu karɓi ƙasa.
To Awal Gombe, bari in dawo kanka. Kana jin matasan sun shirya su iya karɓan mulkin? Domin ko a yanzu akwai gwamnoni da 'yan majalisu masu ƙananan shekaru, sai ka ga ba sa taɓuka wani abin ku zo mu gani ta yadda za a iya yarda cewa matasan nan za su iya kai Najeriya tudun mun tsira. Shin baiwa matasan mulki shine mafita ga Najeriya?
To, ko a baya misali in ka duba tun ita farkon Najeriya din, ko kuma in ce shugabannin da suka mulke ta a baya, ai matasan ne suka taka rawar gani, ba tsoffin ba ne. Sanda tsoffin suka fara karɓa, Najeriya ta fara lalacewa. Ka ɗauko tun daga Gowon ɗin, shekaransa nawa ne? Murtala shekaransa nawa ne? Wanda kuma ana commenting, ana recommending wato shugabancinsu.
Ana yaba.
Ana yabawa. So shin sun taka rawar gani a Najeriya jiyan ko ba su taka ba? To haka zalika mu ma matasan sai a bamu dama. Ai su ma sun gwada, sun failing Najeriya, sun lalata ta, sun kashe ta. Mu ma matasa sai a bamu dama mu gwada. Abin da nake ƙoƙarin na faɗa shine matasa, wato kamar da ne mukaddima, ba za su bamu dama ba, lalle sai dai mu neme ta damar.
Ai Afan ya faɗa.
To kuma ai hanyar neman shine Su ne sun rufe ta ne.
Ba mu ɗauko ta ba. Wasu suka rufe.
Su suka rufe ta, because ka san ita society, wato ita kanta, misali mutane da yanayin al'umma, ka san aka canja musu ideology.
al'umma, Tunanin ma gaba.
Tunanin ai an riga an canja shi ne.
An mai da shi komai kuɗi.
Komai kuɗi.
Kuma matasa ba Shi ba su da kuɗi.
To mu kuma bamu da kuɗi. Su kuma tsammana suke. Za ka zo ka misali mutum zai nemi kuma yawanci ma wai dolaye ne su mutane manyan 'yan siyasa da ba abin da suka iya da brain, kamar yadda shi afa ne faɗa, da brain ɗin mu suke aiki. To mu kuma abun mostly uzurin da za ka yi wasu talauci, abincin da zai ci ma bai da shi. To kuma an kira shi an ce zo zai fito da yunwa misali.
Ya ba da Kai bori ya hau.
Yawa, kuma ba wai ina goyon bayan cewa abinda matasa suke daidai bane, a'a. Ai in ka duba gwagwarmayar da muka yi lokacin da Two Throne, da gaske ne ta ba da natija, saboda matasa masu ƙananan shekaru sun samu dama. Kamar yadda kake faɗa cewa wasu sun zo ɗin kuma ba su performing wa dama, ai dan adam ba za su haɗu su zama ɗaya ba. Sannan kuma nawa ɗin suka yi suka performing mai kyau ɗin suna nan da yawa.
A fan zan so mu je jihar Gombe, saboda a yau Gombe ke cika shekaru 28 da samun 'yancin kai. Na ga matasa sun yi rubuce-rubuce da yawa, har ma akwai wani Kabiru bin Muhammad, babban ɗan jarida ne, wanda ya ce ba a kyautatawa ko ba a yi wa Janaral Sani Abacha marigayi halarci ba, domin babu wani babban waje da aka yi aka sanya suna don tunawa da shi, kamar gidan gwamnati ko wani titi mai girma da makamantansu, ko wata jami'a ko asibiti, babu sunan Janar Abacha, duk da cewa shi ya ba wa Gombe jiha. Kai ya kake kallon irin waɗannan?
Eh, ina ga wannan kamar ra'ayin shi ya faɗa, don a tunanina akwai titi mai suna Janar Sani Abacha.
Ya faɗa, amma ya ce ba babban titi bane.
Ya to Koma ya dai, tunda akwai kama akwai specialist ma wanda ya da yana amfani da wannan suna.
So iyakaci dai kiran da za mu yi shine, tunda ai ana ci gaba da mulki, ba wai an tsaya ba ne, kuma ana ci gaba da aikace-aikace, ba wai an tsaya ba ne, tunda ina ganin kamar shi gwamnan da yake kai ma yana gina sakatariya.
An tsaya
So kiran da za mu yi shine, in an gama sakatariya ko wani gini da ake yi babba, a saka sunan shi mai girma marigayi Janar Sani Abacha, saboda irin gudunmawa da ya bayar a jihar Gombe. Kamar da ka faɗa, Gombe yau take cika shekara 28 ita ma da samun state, jiha mai zaman kanta.
jiha,
So alal hakika kuma, duk da dai baka zo kan wannan ba, jihar Gombe in ka ɗauko sa'o'in jihohi da suka samu 'yanci a wannan suka samu state a wannan daidai shekarun, kai har wayanda suka samu before wannan ma, 1992, irin su Yobe, idan ka zo ka kalli ci gaban da jihar Gombe ta samu.
Wanda suka samu, tare. A 91 ne ma suka
92, 91, yeah. So in ka ɗauko ci gaban da jihar Gombe, dan duk wanda suke Abuja nan, ko da ziyara na aiki ya dan kai su Gombe, zaka ji suna kiran mu, suna yaba mana, suna cewa gaskiya Gombe kukan kun yi sa'a, Gombe ta samu ci gaba.
Gombe.
To alal hakika kowanne
To amma Gombawan suna kuka kuma a lokaci guda. Wannan kamar yanayin ɗan adantaka ne koko dai akwai dai abin da aka gaza?
Eh, akwai abin da aka gaza. Daman bayan da za a yi ya zama na an samu duka, kamar gwamnatocin da suka gabata sun iya daidai gwargwadon ƙoƙarinsu wajen yin balancing duka abubuwan. So wannan gwamnati da ake gani ita akwai abubuwan da ta ɗan gaza, wanda ake ganin shi yana daga cikin abin da yake sa mutane suke yawan korafi wajen tallafawa ko kuma wajen samar da walwalan al'umma.
Kamar walwala haka.
Yana daga cikin abun da za a iya cewa gazawa ne wannan daga cikin ɓangaren da ake ganin a wannan gwamnati take ci.
Awal, kai ma dan Gombe ne. Yau watakila masu kallon mu za su ce mun mai da shirin na Gombe gaba ɗaya. Ka yarda da uzurin da Afan ya ba cewa ai ci gaba ake yi a gwamnati, ba a tsaya ba, da haka ba sai an mai da wani tsohon gini ba, kawai a yi sabo nan gaba a sa Janar Sani Abacha ko Sani Abacha abin nan? Kai ka yarda da irin wannan uzuri? Kuma game da shimfiɗar da ya yi, ya kake kallon?
To, Hausawa sun ce dai yaba kyauta Tukwici.
tukwici.
Kuma idan kai la'akari, abu ne da aka saba yi, kuma abu ne da ake a sassan jihohi da yawa, wanda in kana zuwa different state zaka gani. To, yana da kyau a yi din. Kuma ni a guri na kuskure ne da ba a yin ba, amma kamar yadda ya faɗa haka ne, tunda ci gaba tafiya ake yi.
Amma akwai titin nan na tsakanin asibiti, babban asibiti na cikin gari a cikin Jeka da Fari, wanda ya tafi har Federal Lowcost, sunan Sani Abacha ne. Wannan titin ya wadatar ya ɗauki, tunda ba ma tagwayen hanyoyi ba ne?
To, gaskiya in ka duba da wasu da ba su kai shi ba da aka bawa, so za ka ga gaskiya kamar ba a mai adalci ba ko ba a honoring ɗinsa ba. So gaskiya akwai kira ɗin da gaske ne a yi abin da ya dace, abu makamancin irin wannan, domin a yaba abin da ya yi ɗin. In kai la'akari da sauran state ɗin da ya ba da state tare da Gombe, wasu sun yi bajinta wajen irin yin wannan ɗin. To, Gombe mu ma in mun yi, ci gaban garinmu ne kuma yaba wa garinmu ne at the same time.
Amma a shekaru 28 ɗin akwai abin da za kamar ya ce sa'o'inmu ma, har ya ce Yobe sun samu tun 1991. Kai ma ana kiranka a ce Gombe tana samun ci gaba?
Wannan is obvious ai. Wannan abu ne da is abu ne is, me zan ce da Hausa? Abu ne da aka Sanannen abu ne.
sanannen abu ne.
Sanannen abu ne wannan. Gombe gaskiya mun yi sa'a, mun yi sa'an gwamnoni, alhamdulillah, sun yi abin da ya dace. Duk da dai ya kamata ana tafiya ne suna zuwa ana ƙara bunƙasawa ta wasu gefe ɗin. Duk da dai alhamdulillah titi dai ka in mun shiga, alhamdulillah.
Akwai titi.
Kowa ya zo zai ɗaura titi kan ba mu da matsalar titi kan. To amma ya kamata su Nan ba kuma ba na gizo ke sakar ba.
Ina gizo ke sakar?
Shi yasa zaka samu complain da koke ya yi yawa.
Ya yi yawa.
Musamman kai misali in ka duba gwamnatin baya, ka ɗauki kamar gwamnatin Goje. To alhamdulillah mutane sun samu welfare, an yi abubuwa. To gwamnatocin da suka ɗan biyo baya zuwa yanzu fa ana kuka sosai. Ana kuka ƙwarai da gaske.
Bari in koma ga Afan. Da na so mu waiwayi wannan sabon ci gaba da ya samu, watakila la'akari da experience ɗinka na information technology, na yadda duniya take canzawa. Wannan harkar mining da matasa suka runguma ba mafita ba ce kuwa Ga yanayin da ake ciki?
Eh, alal hakika harka na mining abu ne wanda ci gaban zamani ya zo da shi. Harka ne wanda ake yi a duk ƙasashen duniya, ba wai a Najeriya kawai ba. Harka ne wanda matasa ko kuma waɗanda suke da lokaci suke iya sadaukar da wannan lokaci din su yi wannan harkan kuma su samu riba. Har kasuwanci ce wadda take tafiya ta yanar gizo, wanda alal hakika akwai alfanu akan wannan kasuwanci din. Ana samun riba sosai, kuma kamar yadda ka sani, kasuwanci daman kowane iri ana iya samun riba, ana iya samun Asara.
asara.
So haka ita ma wannan harka na kasuwanci na mining din take, ana samun riba, ana iya samun asara. But amma dai kira na ga matasa shine, duk wani business da za ka yi, in dai ba wai business ba ne wanda a gabanka jarin yana hannunka ba ne.
Na zahiri.
So Yawa, kana kallon shi, kar ya zamana shine number one priority ɗinka.
Na zahiri kana kallonsa. priority, ka ba da kansa.
Ya amanna ka ba da ƙarfinka gaba ɗaya kan shi. Ya kamata ka yi mining, but amma kuma ya zamana akwai wani harka da kake yi na business ɗinka wanda kake na yau da kullum. In ka samu lokacin da kake free kuma ka yi mining ɗinka, wannan yana da kyau sosai.
Awal, ban san ko kana mining ba, amma me za ka ce game da wannan? Za a ce ci gaba ne? Don wasu, kamar yadda ka ambaci fatawoyi na malaman addini, ko shine ya ambata, ana shigowa cikin wani hurumi a yi ta bada fatawan addini, watakila kuma ba nan ne huruminsa ba. Kai kana ganin bata lokaci ne ko kuma ka yarda da magana?
A'a, maganar da ya faɗa gaskiya ne. Kuma tambayan da kami, ina mining ko ba na yi, to ni I'm into cryptocurrency, amma dai ban mining ne. Mai da haka nan ni ban yi gaskiya. To amma dai ina harkar wannan blockchain, ina yi, in saya in sayar.
Crypto.
Ai kasuwanci ne. Kasuwanci ne. kuma A'a, wannan ai duniya ma nan gaba za ta iya komawa kan wannan abun gaba
Amma ba a ganin sa haka a zahiri.
Virtual.
ɗaya. Wannan paper ɗin zai iya zama tarihi. So wannan ci gaba ne sosai. Amma kamar shawarin da ya bayar, ba sai na ƙara bayani akai ba.
To zai iya
Shawarin da ya bayar na cewa idan mutum, tun da har yanzu mu technology da saura.
Da saura.
Kamar yadda ya bayar, kana wani abu ka ringa yin wani tangible abu, wato wani sana'a ta zahiri bayan kana yin wannan. Ba a hana wannan ba.
Ba ɗari bisa ɗari kawai ka
Yau kuma sannan shawari ga matasa baki ɗaya, ya kamata ba mining, iya mining kaɗai za su ringa yi wani abu cheap abu ba, su shiga su ɗunguma cikin harkar cryptocurrency da kyau. Ko dubu nawa kake da shi, dubun ka 10, 20, 30, za ka iya farawa. Za ka iya zuwa, akwai coin ɗin da bata kai kobo ba ma, za ka saya ta zama wani abu gobe ka sai da ita, saboda Bitcoin ɗin da nawa take?
Ka sayar, eh. Yanzu ta haura.
To yanzu ana maganar ɗaruruwan millions ne, kuma da bata wuce dan misali 3,000, 4,000, 5, 10 ba misali. So amma yanzu kaga ta zama wani abu. So ya kamata su shiga su ɗunguma kan harkar ne sosai, su nemi ilimi akan abun domin a ci gajiyar abun. Ba wai sai wani ya je ya zauna ya turo muku abu ku yi ta haka a ƙarshe ya failing ɗinku ba. Yanzu in ka duba last week ne aka yi hamster ɗin nan Ta zo ta failing mutane.
Hamster.
Wasu sun ji baƙin ciki, wani ya fasa wayarsa, wani ya wani an ce har an ce wata yarinya ta rabu da saurayinta wani.
Wani ma ya rusa masallaci.
So irin wayannan abubuwa din, so idan bai zamanto an nemi ilimin ba, zai zamanto ana ta daɓe kan yaɓe ne. So akwai buƙatan wannan lallai.
To Afan, da yake lokaci yana hararan mu, musamman a waɗannan, zan maida ka baya ne inda ka kwatanta Najeriya da waɗansu ƙasashe waɗanda muka fi da waɗanda suka fi mu. Akwai yiwuwar ka je ƙasashe da yawa da ka bubbuga misalai, akwai yiwuwar nan gaba Najeriya ta kwatanta ta zama irin waɗannan, musamman a yanayin jirgin ƙasa ko transport ɗin ma, yanayin sufuri kawai, mutane su samu sauƙi, a daina ma maganar man fetur, man fetur ɗin nan koyaushe?
Eh, to akwai yiwuwa inda muna raye, muna da hope, muna da fatan samun ci gaban da muke tsammani daga kaman yadda muke gani a ƙasashen waje wanda suka ci gaba. Amma alal hakika sai mun canja tsari da yadda za mu yi zaɓe.
Tafiyar tana da
Ba wai a ba mu taliya mu yi zaɓe ba. In dai za a baka taliya ko za a baka abu ko za a baka Atamfa ko kuɗi, a ce shine dalilin reason na yin zaɓen ka, to alal hakika ba za mu je ko ina ba.
Atamfa.
Amma idan muka focusing mutane na kirki wayanda ake musu fatan alheri suka fito, muka ba su dama suka zo su, to irin wayannan mutanen za mu yi tsammanin cewa idan suka karɓi ƙasar za a ringa samun Irin wa'annan ci gaban da muke kallo a wurare da dama zai zo mana mu ma Najeriya a ƙanƙanin lokaci.
To Allah ya sa. Awal, a ƙarshe, saboda lokaci ya harare mu, kai ma na san ka fita wasu ƙasashen kuma ka ga yadda Najeriya take da irin shugabancin da ake da hasashen da ake nan gaba. Akwai yiwuwar za mu haɗa kafaɗa da irin ko a Afirka ɗin ma, irin su Afirka ta Kudu, su Kenya, su Angola, za mu iya haɗa kafaɗa da irin su Egypt?
Yanzu ko gaba?
Nan gaba muke magana.
To, nan gaba wannan kan gobe Allah shi ya san gobe. To amma kuma dai alhamdulillah muna fata, kamar yadda muka faɗa a baya cewa muna waton fatan matasa idan suka karɓi ragamar mulki su kawo canji wanda zai ba da mamaki, ba ma Afirka ba, har Europe ba mu iya haɗa kafaɗa kafaɗa da su.
Amma ka ce an kulle ƙofofin ai.
Eh, to ai muna tafiya ne. Tafiya ka sani ko da ƙarfi za a karɓa? Misali, kaga kamar yadda muka yi magana cewa kaga yanzu matasa kan shiga, wato sukan dan samu daman suna dan shiga din, ai ba sa shiga ba.
Amma in ka ce da ƙarfi, kada mu yi mu lulluɓe wani abu a nan, soja kake magana ko kuwa ta ina za a karɓi mulki da ƙarfi?
To Ai
Ko kaucewa taliya da atamfa ɗin ne?
Eh, to karɓa da ƙarfi ai kalma ce ta Hausa. Babu yadda ba za ka iya, misali, ba wai karɓa na in buga in buga ba. A'a, wato sai ka kwata.
Jajircewa.
Ka jajirce ka kwaci abu na dole. Misali, kamar yadda yake a fanni yake magana cewa matasa su haɗa kai, to sai a samu matasan sun haɗa kai. Misali, kamar misali yanzu ka ce wata kujera a Gombe ta sanata ko wani abun da ya kamata haka, matasa su ɗago mutum ɗaya, su jajirce, su cije, su kawo shi, su zaɓe shi kuma ya ci, ko gwamna ko wani abun da ya kamata haka. To ai kaga wannan ma jajircewa ne da kwata ne.
Ko da a wata jam'iyyar Da ba babbar jam'iyya ba.
ba willingly ba ne. Na'am, zai iya faruwa. Misali, ai ana yi, gashi nan a kudu muna gani za a yi. Yanzu akwai wani lokaci ba wata jam'iyya da muka taɓa forming, in ka ga wani ɗan kaga, in ka ga ɗan takarar gwamnan, abun dariya kuma wallahi. Malam Umar.
Amma ya ci zaɓen ne?
To, bai ci zaɓe.
To ai ba za a kama kudancin Najeriya din da kake magana ba. Muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu, da fatan kuma addu'ar da ake da Allah ya gyara mana ƙasar da shugabancin da al'ummar mu baki ɗaya.
Amin.
Da fatan za ku koma gida lafiya. Masu kallon mu, ya kamata a ce mun ɗora saboda tattaunawa ta ɗauko garɗi da daɗi, kuma lokacin ya yi mana halinsa, don haka dole mu dakata a nan. Amma a madadin bakin namu matasa, musamman ko in ambaci suna kai tsaye, a Fan Buba Abuya, wanda matashi ne dan gwagwarmaya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Ambasada Awal Gombe, wanda shi ma dan gwagwarmaya ne, dan crypto kuma kamar yadda ya faɗa, sannan mai sharhi kan al'amuran matasa. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu gobe a daidai wannan gaba don jin mu ɗauke da ko ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.